Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na aure a musulunci wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. A yau za mu yi magana ne akan wani maudu'i mai matuƙar mahimmanci wanda yake ci ma kowa tuwo a ƙwarya. Sannan kuma za ku ga mutane da yawa suna fuskantar ƙalubale dangane da maudu'in nan. Wannan ba wani maudu'i ba ne face wanda ake kira da yaya za ki zaɓi mijinki. Kasantuwar mata da yawa ba su san yadda za su zaɓi mijin aurensu ba, ko kuma iyaye ba su san ya za su zaɓar ma 'ya'yansu mijin aure ba. A cikin shirin namu na yau ku biyo ni don jin yadda abin zai kasance. Wayyo Allah na, to fa ta yaya zan zaɓi mijin aure na? Ga wannan yana so na, ga wancan yana so na, ni gaba ɗaya ma na rikice. Wannan ɗaya ce daga cikin tambayar da mata sukan yi wa kansu a yayin da ake ta musu zancen aure kuma kowa ya fito. To abin da nake so ku gane a nan shine, ‘yar uwa, ki kyautata zaɓen mijinki. Ki sani rayuwar aure ba ta dawwama sai da fahimtar juna da soyayya. Sannan kuma kina ɗaukaka shi fiye da kowa, shi ma yana fifita ki fiye da kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da yake koya wa budurwa yadda za ta zaɓi mijinta abokin rayuwarta: Idan wanda kuka yarda da addininsa da halayyarsa ya zo muku, to ku aura masa, idan ba ku aikata ba ɓarna da fasadi mai girma zai iya faruwa. Sannan kuma akwai wani mutum wanda yake ce ma Imam Hassanul Basari, haƙiƙa ina da yarinya wacce na fi son ta cikin mutane, wa kake ganin ya kamata na aura masa ita? Sai Imamu Hassanul Basari ya ba shi ansa da cewa ka aurar da ita ga wanda yake kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan yana son ta zai girmama ta, idan baya son ta ba zai zalunce ta ba. An faɗa wa wani mutum mai hikima wane ya nema neman aure wance, kamar irin misali ana mishi tambaya kenan. Wane yana neman auren wance? Sai ya ce shin mawadacin hankali ne da addini? Sai suka ce eh. Sai ya ce ku aura masa ita. Ana ba da labari cewa Nuhu ɗan Maryam, alƙalin garin Marwi, ya so ya aurar da ‘yarsa, sai ya nemi shawarar maƙwabcinsa wanda ba majuse ne, sai ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah, ana neman fatawa a gunka kuma kai ne kake tambaya ta. Sai ya ce da shi dole sai ka bani shawara. Sai bamajusan ya ce haƙiƙa Kisra sarkin Farisa ya kasance yana zaɓar dukiya, sarkin Rumawa kuma Kaisar yana zaɓar dangantaka da nasaba, shugabanku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaɓar addini, sai ka duba da wa za ka yi koyi. To ‘yan uwa, a nan zan iya cewa ke ma da wa za ki koyi, wa za ki zaɓa a matsayin mijinki, mai kuɗi ko ɗan dangi ko mai addini? To Hausawa sukan ce dabara ta rage ga mai shiga rijiya, kamar yadda ‘yar uwa ke ma shawara ta rage taki. Ya ‘yar uwa musulma, ki tunani da wa za ki koyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koko da sarkin Rumawa kuma Kaisar, ko kuma za ki koyi da majusan da ya ce sarkin Kisra sarkin Farisa shi kuma ya kasance yana zaɓar dukiya. Lallai duk wa'innan abubuwan da aka lissafa in dai ba addinin ba ne, to abu yana wahala ku ga an samu kwanciyar hankali. Shi yasa yana da kyau ki zage damtse ki yi addu'a, sannan kuma ki dage da fahimtar ɗabi'un kowa, saboda addinin Allah ne kawai abin da mutum zai amfani da shi wanda zaka ga ba za ka taɓa samun kuskure ko disappointment ba, sakamakon komi da danganci aure addini ya tsara mana. Allah ka azurta 'yan uwanmu mata da mazaje na gari. Mun gode sosai. To ‘yan uwana, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin shirin namu na aure a musulunci, inda za mu ci gaba da kawo muku bayani game da yaya za ki auri mijinki kashi na biyu. Wannan kashi na ɗaya ne. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan kuma ku bibiye mu don ku samu cikakken bayani game da zawarci ba ƙaramin bala'i ba ne wanda za mu kawo muku a nan gaba. Muna godiya sosai, kuna tare da ni mai gabatarwa Autar Soyayya daga nan Autar Soyayya YouTube channel.